سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ni ƙaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai dimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci. A cikin wannan hamshagiyar littafi mai taken ayan Ƙur'ani cikin Suratun Nur, وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Allah ya ce waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce su ji tsoro domin kar fitina ta same su, ko kuma ya zamo su yi karo da azaba mai raɗaɗi. Domin sunnan Allah ne a doron ƙasa, in dai za a saba ma manzan Allah, shi kuma Allah ya yi alkawarin ba za a zauna lafiya ba. Wadda muke karantawa a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damma Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a kuma jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahbab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu ya tsaya tun a watan Sha'aban, kusantowar Ramadan. Saboda zuwan Ramadana, to duk karatuttuka sai aka ije su domin fuskantar babban karatu, shine Ƙur'ani. Domin Ramadana shahar Ƙur'ani, ana wata ne da yake da ƙarfin munasaba da alaƙa da Ƙur'ani. Wannan ya sa in Ramadana ya zo sai a yi ta ganin tasirin karanta Ƙur'ani da fassara shi. Wannan dalilin ya sa muka ije. Muna roƙo Allah Ta'ala ya karɓa mana azuminmu da kuma karɓa mana sallolin da muka yi da dare da sauran ibadu irin su karatun Ƙur'ani da shi azumin kansa da ciyarwa.
Sallan Idi da muka gani, Allah ka sake maimaita mana, wanda muka yi kuma Allah ka sa mun dace. Allah ka kai mu wasu Ramadanan ba ma guda ɗaya ba, kuma ka datar da mu wurin aiki. Idan ba a manta ba, a wancan lokacin karatunmu na cikin haɗarori da malam ke ta yin mana bayani ga wanda sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta je masa, sai ya kau da kai ya batta, ya ƙi bata mahimmanci. To bala'in da zai same shi shine zai zama karkatacce, mai karkataccen zuciya, karkataccen fahimta, karkataccen basira, kuma zuciyarsa za ta lalace ta ɓaci, sannan kuma fiɗirarsa za ta jirkice, saboda kowane abin haihuwa ya zo akan fidira ta musulunci. Kuma mala ya koro mana ayoyi da yawa wanda suke bayani akan haka. Ya koro mana ayan farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida, kai har ma da ta bakwai da ta takwas, dukkansu suna cikin Suratul Anfal kuma a jere suke. Shine ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kal ladina qalu samina wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawabi inda Allahi summun bukumul ladina la yaqilun walau alima Allahu fihim khayran la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahudu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Duka waɗannan ayoyi suna ainihin firgici da razani ga duk mutumin da ya bar sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa'un a aikace ko kuma a'a ya batta sanda aka karanta masa aka ce mishi gashi sunna ne, ya jifa da shi, to barazana ne ƙato a kai. To ci gaba a yau Alhamis 5 ga watan Zulƙada, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1444. Mala ya ce haka za ya amuru Allahu ibadahul mu'minina bi da'atin lahi wa da'ati rasulihi. Ya ce haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayansa mummunai bi da'atin lahi, da yin ma Allah da'a. Shi Allah ne ya umarci mummunai ya ce to ku yi min da'a, domin a cikin da'an da za ka yi ma Allah akwai maslaha, amma maslahan a karan kanka. Wa da'atihi wa da'ati rasulihi, sannan kuma ya umarci bayan Allah na ƙwarai da yin ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine manzansa, da'a. Ila mun gane wannan da kyau. Duk mummuni, duk bawan Allah na gaskiya, za a ga manhajin shi shine Allah ya ce, Annabi ya ce. Ila mun gane. To domin umarnin Allah ne, to yin haka kaman kana nuna kai bawa ne. Yin hakan shine ka bautata ma Allah. Amma duk wanda ya zama manhajin shi ba qala Allahu ba ne, ba qala Rasul ba ne, to ya fita daga cikin bayin Allah, kuma abin da yake yi to ba bauta ba ne ba. Ila mun gane wannan da kyau. Bin da ya rage masa kawai shine ya daina taka ma Allah ƙasa. Ila mun gane. Ya daka shillo ya fita cikin sama ta ɗaya.
Nan ma ya daka shillo, ya fita na biyu, ya fita na uku, ya fita na huɗu, ya fita na biyar, ya fita ta shida, ya fita ta bakwai. To in ya fita nan, to shi kenan ya tabbata ba bawa ba, domin Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmana abda. Allah ya ce ba wani halitta da yake cikin sammai da kasai face zai zo ma Allah yana bawa ne, bawa ne. To amma matukan kana kan ƙasa, amma kuma ya zamo manhajinka ba ƙala Allah ba ƙala Rasul ba, to kana nuna kai kangararre ne, ka kangare ma Allah. Gashi kana inda ya kamata ka kaskantar da kai, ka bi shi, ka bi manzansa, kaki. Wannan kadai zai sa Allah subhanahu wataala ya azabtar da kai. Ina mun gane wannan da kyau. Kamar mutum ne ya shigo cikin gida, gidan nan ba nashi ba ne, sai aka ce masa to ga ɗakin zaure, ga bayi a zaure, nan ne iyakan hurumi inda za ka yi mururi. Sai kawai da ya tashi sai ya shiga cikin gida, ya je har turakan mai gidan. Sai mai gidan ya masa magana, sai ya ce a shi ba tsakanin da Allah abin da ya ga dama zai yi a cikin gidan nan. Dan Allah kuna jin mai gidan nan zai ƙyale shi? Ba zai ƙyale shi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To shine mutumin da ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin manzon Allah, kuma ya ce zai taka ƙasan Allah, zai mururi da ainihin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala. To ko ba abin da Allah zai masa sai dai ya azabtar da shi. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa malam kuka ji ya faɗa, ya ce haka Allah ya umarci masu imani da yin Allah da'a da yin manzon Allah da'a, wal istijabati lillahi, da kuma ansa kiran Allah, wal istijabati li rasulihi, da kuma ansa kiran manzon Allah. Ila mun gane wannan da kyau. Wannan umarni ne daga Allah. Allah ya ce kaza, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, if'alu kaza, ku aikata kaza. To yin wannan abun kaman kana cewa ne sanda Allah ya ce ya ku mummune, ka ce na'am Allah. Amma in Allah zai ce ya ku da kuka yi imani ko aikata kaza, sai ka ki aikatawa. To kaman Allah ya kira ka ne ka ƙi me ka ƙi ansawa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila mun gane wannan da kyau. Wa yanhahum anil irad an imtithali li awamirillahi wa awamir rasulihi. Sannan kuma Allah ya yi hani ga kauda kai ga yimma Allah, ga yimma umarnin Allah. Allah ya yi hani ga kauda kai akan kin bin umarnin Allah da umarnin manzan Allah. Shi ma Allah ya yi hani. Wa yahzuruhum, Allah ya tsoratar da masu yin haka. Wa yahzuruhum uquba, Allah ya tsoratar da masu yin haka da wata uquba. Wa hiya, ita ce anna Allah yahulu bainahum wa bain qulubihim idza a'radu wa lam yumattathalu. Yace Ubangiji subhanahu wataala yana tsoratar da mutane uquba. Uquban shine duk mutumin da Allah ya kira shi, manzan Allah ya kira shi, ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin manzan Allah, to Allah zai sha makance su da daidai a cikin zukatansu. Duk abin da yake daidai, to kuma ba za su muwafaka da shi ba. Ila mun gane wannan da kyau. Duk abin da yake daidai, in dai Allah ya ce kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, kuka ƙi, kuka ƙi bari, wallahi tallahi ba za ku yi muwafaka da daidai ba. Shi sa da yawa yana da kyau mu rinka fahimtar inda muke da waɗanda muke mu'amala da su. Duk wa'annan da kuke ganin bidiyoyin nan da ake yi, da masu yin ta suka riƙe ta kan jiki kan ƙarfi, wallahi ko ba Allah ke musu. Da suka ƙibin sunna ne, sai Allah subhanahu wataala duk abin da yake da muwafaka da sunna ɗin kuma sai ya cire su a kai.
Kaga mutum yana zuwa zai kira sallah, sai kaga ba zai yi muwafaka ba ma da kiran sallah. Ya zo zai kira sallah, sai kaga ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ya fara ranga da kiran sallah. Kaga bai yi muwafaka da daidai ba. Me ya sabbabar da shi haka? Abin da ya sabbabar mashi da haka shine tun farko ya ƙi bin sunna. To a mataki na biyu ma sai Allah ya sha makance shi da sunna. A mataki ta uku ma sai Allah ya sha makance shi, sai ya zo ya yi abu yana ganin daidai ne kuma ba daidai ba ne. Kuma ita ce nadaman ɗan bid'a ranar tashin alƙiyama. قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Allah ya ce ba na ba ku labarin waɗanda suka yi asara a cikin ayyukansu ba. Idan ba ku san su ba, allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne wanda aikinsu ya ɓaci tun nan duniya. Wa hum yahsabuna, su suna zatan annahum yuhsinuna sun'a, su sun fi kowa iya aiki. A zuciyarsa haka yake gani, saboda an sha makance shi da daidai. Shi yasa da yazo zai kira sallah sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A wurin shi tunda ya ji a'udhu billahi akwai a cikin Qur'ani, bismillahi akwai a cikin Qur'ani, sai ya dabka ta inda ba wajen ta. Kuma kai tabi ka gani. Ilimin gano wannan da kyau. Ana zuwa, yana zuwa ƙarshen wazana, ita ma sai ya kare da bid'a shi, sai ya karanta salatul fati. Haka ne ko ba haka ne ba? Kaga shi ma ana an sha makance shi da daidai. Ana zuwa iqama haka, na zuwa Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Maimakon ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya ce sallallahu alaihi wasallam. Kila mun gano wannan da kyau. Alhali wannan mahallin da an zo wannan wurin, to ba za ka yi ma annabi salati ba ne ba. Sai nan ma aka sha makance shi da daidai. Sai ɗauko wancan saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa, ko kuma Allah ya yi tsinuwa ga duk mutumin da ya ji an ambaci manzan Allah bai masa salati. To amma a wannan wurin kuma ba shi annabi ya karanta ba. Ilimin gani. To saboda bai yadda ya sunna ɗazu ba, yanzu ɗin ma sai Allah ya mishi hukuma ya ce wallahi ba za ka yi sunna ba. Sai ka ji ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma abin zai baka mamaki, ba lallai yan bid'a ba, har ahlus sunna yan izala a babin tauhidi a yau 6 cikin 10 wallahi sun koma ruwa a lafuzansu, a aikace-aikacensu. Ta zamo sabuwa, ba wani abu saboda haka ba, shine ko in kula da sunna, ko in kula da janibin sunna. Shi yasa sai Allah ya musu hukuba. Shi yasa ita wannan hukuba ba wai lale a yan bid'a ba. Wallahi ko kai ma sunna a matsayinka na dan izala, in komai naka izala, wallahi kana ma sunna shan kanshi, sai Allah ya yi maka wannan hukuma. Idan mun gane wannan da kyau. Ina cewa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ya ce sallallahu alaihi wasallam. Hayya ala sala, sai ya ce aqamaha. Kila mun gane wannan da kyau. Hayya ala fala, haka zaka ji, adama hawa aqamaha. Duk koyarwar manzon Allah da yake nan an sha makance shi. Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar. La ilaha illallah, sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Kaga duka a iqama an sha makance shi da daidai. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji mai kiran sallah, ku faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗi. Kila mun gano wannan da kyau.
Ya ce banda hayya ala sala da hayya ala fala, ku juya shi da la haula wala quwwata illa billah. Duk lafuzan da ke kiran sallar shi zaka faɗa. Haka kuma in ka zo iqama, duk abin da mai iqama yake faɗi ka faɗa. Ila mun gano wannan da kyau. Shi ma banda hayya ala sala da mai hayya ala fala. To wannan ku yi tabi, za ga hukuma ce Allah ke yi. Sai ga yadda kake ƙoƙarin yin sunna, kake ƙoƙarin binciken sunna ka tafi a kai, haka shi kuma za ga zai ta ƙoƙarin binciko bidiyoyi kuma ya tafi a kai. Kai ka shirya, shi ya halaka. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda haka wannan gaba ce wanda take da muhimmanci, wallahi mu yi taka tsantsan a kanta. Duk inda kaga karkata akan sunna, wallahi kai yadda za a yi ka miƙar da ita. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Yace to Allah yana tsoratar da su hukuba ne. Wa hiya anna Allah yahulu bainahum wa bain qulubihim idza aradu. Idan suka karkace, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da gaskiya a cikin zukatansu. Yace fa inna Allah subhanahu wataala yahulu bainahum wa bain qulubihim fala tastafiduna minha. Yace Ubangiji zai sha makance zukatansu da gaskiya, ko sun gani ba za su fa'idanta da ita ba. Kun gano wannan da kyau ko? Fala yastafiduna minha ba'da zalika. Bayan sun ga gaskiyan, wallahi ba za su fa'idanta da shi ba. Sai ga ko ya ɗauka dan anjima sai ya kife. Jama'an gano wannan da kyau ko? Abu ne mai sauƙi. Shi yasa alherin Allah ya kai masa sabon manzan Allah. Suna jin manzan Allah ya ce, sai su yi gaggawa. Shi yasa ga duk wata sunna, duk wata ibada, duk wata gaskiya, duk wata alkhairi, sai Allah ya bai su ya ce sun aikata. Saboda me? Saboda ainihin niyyarsu da kyakkyawan zatansu ga bin Allah da manzan Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya yabe su suratul mu'minun: wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Sai Allah ya yabe su: wallazina yutuna ma ataw, su ne waɗanda suke zuwa da duk abin da Allah ya ce su zo da shi. Duk abin da Allah ya ce su zo da shi, Allah ya ce sun zo da shi. Allah, kana ji wannan yaban da kai a ciki, da kai a ciki, duk abin da Allah ya ce a zo da shi, ka zo da shi. Mu yau ma aka yi wani ya ce to ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sun fi ka sani. Haka ne ko ba haka ne? Sun fi ka sani. Duk wa'innan sun san su, amma kuma suka yi aiki tukuru. Sai Allah ya ce duka sun yi. Wa qulubuhum wajilatun, zukatansu na firgice, na razane, annahum ila rabbihim raji'un. Su ko yanzu ko an jima sun san za su koma zuwa ga Allah. Su Allah ya ce annahum ila rabbihim raji'un, ulaika yusari'una fil khairati. Su ne suke rige-rige wurin aikata alkhairi. Wa hum laha sabiquna. Su in dai game da alheri ne, kan gaba kake ganin su. Sabai suke da wannan. A cikin suratul Tauba Allah ce: lakin rasul wallazina amanu jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Sai Allah ya ce me? Ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce wa'annan su suke da dimbin alkhairai. Kun gane wannan da kyau? Saboda gaggawansa ga sun aikata, sun bi sunnan manzon Allah. In ka gangaro tabi'ai, haka suka rayu, tabi'u tabi'una. In ka zo ka gangaro, ka ɗauki sahun 'yan izalan farko da sun ji ne kawai sai a ɗabbaka, sai ta su ta kyau. Tun suka fatattaki bidiyoyin nan, mu kuma yau duk muna dawowa da su. Gina mun gane ɗan izala ba, sai matan shi ta haihu, sai ga ana taron suna. Su a guje suka fatattake ta, da na mazan da na matan. Mu kuma sai ga an sa dabara, ai abokanai ne suke zuwa dan munna rana. Ba an kara waye ga an taro, sai ga ana fito da abinci. To.
Sai ya zama har kuma na 'yan bid'a. Kai yahudanci za ka yi domin za ka halasta haram ne da dubara. Asabu sabti, je ka kalla mana. Ai da aka hana su yin su rana Asabar, ashuta suka sa Asabar ɗin, sai suka bar wurin. Kifin in ya zo ran Asabar sai ya shige, ran Lahadi sai a kwashi. Ce ai ba su yi ba ran Asabar, ran yaushe suka yi? Ai ba su yi ba ran Asabar, ranar Lahadi suka kwashi kifi. Alhali kifin ran yaushe ne? Kifin Asabar. Yahudanci. In ko ka zo na mata, wannan ma ba a magana. Kun gane wannan da kyau? To irin waɗannan gasu nan da yawa. Shi yasa an kuka zo a cikin masallatai mu sai mun yi taka tsantsa. Yanzu wallahi a cikin masallaci kuna sahu guda, amma wallahi wasu 'yan bid'a kuke sahu da su. Shi yasa sai ga ai targima da su. Gina mun gane, ai targima da su. Ana zuwa da ɓangaren tauhidi sai su gana an kausasa. Su ma 'yan bid'a haka suke ganin an mene, an kausasa. Me yasa? Saboda yadda 'yan bid'a suke bid'a, shi ma anan bai dai bi sunna. Ana zuwa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su kalli an kausasa. Yadda 'yan bid'a suke ganin an kausasa, su ma sai su ganin an kausasa. Me yasa? Su wayancan 'yan bid'a ne, wayannan 'yan bid'a ne a cikin gida, wayannan 'yan bid'a ne a wajen gida. Ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa kuka ji na faɗa abu ne huɗu ba. Akwai alamu wanda da ka ga motsi ka san wallahi ba yana tare da ku bane. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wanda za ka fahimtar da shi, ka fahimtar da shi. Wanda kaga zai ɓanna, ka buɗe masa wuta. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Domin billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wani amfanin rayuwarka in baka ba sunna annabi kariya ba. Wata amfanin rayuwarka matuƙar baka ba sunnan annabi kariya ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ka jama'a da ya faɗa ce ba za su amfana ba. La'annaha taqasu wa tahjuru, yace domin zukatan nasu ta bushe, wata tahajjuru, sannan kuma mai ta zama tsandauri, wa tafsidu, ta bashi, fala taqbilu haqqa ba da zalika, ba za ta karɓi gaskiya ba daga wannan lokacin. Uqubatan min Allah subhanahu wataala, uquba ne daga Allah. Allah ne ke musu uquba. Sai a zo da sunna sai ta turjiya. Ina mun gano wannan da kyau. A nusashe shiga abin da yake daidai, sai kaga ya koma gefe. To uquba ce, Allah ne ke masa uquba. Kai in ka fahimci haka, kaka bata ma kanka lokaci. Bashi da na Allah. Kai me za ka yi shine duk wata shubha da zai shigo da ita, to kai mata raddi. A addinin musulunci akwai raddi, har Allah yana raddi. Ila mun gano da kyau. Yahudawa suka ce wa qalat li yahudi mai yadullahi mai maglula. Suka ce hannun Allah a damƙe ke, suka ce Allah kuturu ne. Allah ya ce gullat aidihim, su ne kutare. Ya yi raddi ko bai raddi ba? Ya yi raddi. Ya ce su ne kutare. Wali inu lima qalu, Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine musu albarka saboda abin da suka faɗa. Bal ya dawo mai mabsuda tani, Allah ya ce ba ma hannu ɗaya ba, su sun ce ɗaya ne, Allah ya ce kai hannayen shi ma biyu ne. Sannan shimfiɗaɗɗu, bal ya dawo mai mabsuda tani yunfiqu mai kaifa yasha. Allah yana ciyar da, yana miƙa dukiya, yana ciyarwa ga wanda ya so. Kaga da suka ce kaza, sai Allah ya musu raddi. Allah yana raddi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Qur'ani na raddi. Shi yasa zaga akwai littattafan da malamai sun rubuta su ne kawai dan raddi. Ku karanta ɗauki al-Irshad ku gani, ba abin da take ciki raddi. Kun gano wannan kyau? Irin su Barbahari duk raddi ne. Shi yasa na tausaya ma wani malami, ya ce shi ko raddi baya yi. Na rantse da Allah, ko baka raddi, jira ka gani. Duk abin da ka karanta su, wanda ka karantar da su, baka da garanti a kansu. Ai ka'ida, Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Mun aiko ka ka zama mai gargaɗi ne, mai bishara ne. Kai mai bishara ne, sannan mai gargaɗi ne. Sanda ka karanta ayoyin tauhidi, bishara. To ba yadda za a gane su kuma sai ka yi bayanin ayoyin shirka. Shi ne idan mutum ya tafi yana da tauhidi, da ya ga shirka sai ya kauce. To a kawai kai ta bayanin tauhidi, kai baka taba shirka, ka kai bakin jini. Hato ban san shirka ba, dan an jima kuma fa za su zama mushrikai. Wa'inda ake karantar da su tsantsan tauhidi suke gaban annabawa. Annabawa kuma su ne suke ɗauke da bashiran wa nazira, amma suna samu tufa-tufan harshe, sukan shigo da wani abu, annabawa su gyara musu. Mutanen Annabi Musa, a gabansu Allah ya halakar da Fir'auna, a gabansu suka wuce, Fir'auna ya shigo, teku ta haɗe, Fir'auna ya halaka. Su kuma suna wucewa da fa annabin tare da su. Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa ataw ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Suna annabin fana cikin su. Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahr, sai muka ƙetarar da bani Isra'ila daga teku. Fa ataw ala qaumin, sai suka zo zuwa ga wasu mutane, yakufuna ala asnamin lahum, suna lizimtan gumaka da suka sassaka. Sai sabon Musan ba wanda ba suka ga wancan ayan ba, su wanda suke zababbun wanda Allah ya tseratar. Qalu ya Musa ij'al lana ilaha, suka ce ya kai Musa, sanya mana ubangiji kama lahum aliha, kaman yanda waɗancan su ma suke da shi. Qala innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne jahilai. Da fa annabin a cikin su jiya da suka tsinci kansu. Yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuce ta Hunayn, sai ga wata magariya wanda mushrikai suke rataye takubansu, suna kiranta Zata Anwat, suna kiranta mai maratayai, magariyan samun albarka. Sai ga manzon Allah zo wucewa da su Abu Waqidin Laisi, suna farkon musulunci, da fa annabin tare da su suma. Budan baki sai suka ce ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat, sanya mana mai marataye kamar yadda wa'annan suke da mai marataye. Qala innakum qaumun me tajhaluna, ya ce ku mutane ne jahili. La tarkabunna sunan man kana qablakum, sai kun bi hanyar wa'inda suka wuce gabaninku. Haka annabi ya faɗa, shiburin bi shibur, sai kun bi su tako bayan tako. Manzo Allah haka ya faɗa. Yanzu wa'inda suke cikin suke tare da manzo Allah, jin da ake samu wannan tafi yana tare da su. Balle kai yau da suka ce suna sababbin shiga musulunci, yanzu galibinmu ba kuma sababbin mawa da mu. Wani wallahi alaƙar shi da musulunci kawai uwan shi ne musulma, uban shi ne musulmi, ta iyayen shi ne, amma duk abin da ke da alaƙa da musuluncin wallahi zero, bai san su ba. Ina mun gane wanda fa annabi ke cikinsu ne fa ake cin gyaran su. Wani ya zo ya ce masha Allah wa shita, in Allah ya so ka so. Saboda janibin tauhidi a tsaye ake tafiya, ba wani kwana, ba wani usulubi. Ka ce a yan usulubi ne, a'a kai ne yanzu kake so ka shigo da usulubi. Masha Allah wa shita, in Allah ya so me ka so.
Dan adam ba yana da mashi'arsa. Kana ba karanta wa mata sha'una illa an yasha Allah. Akwai mashi'arka, amma mashi'arka ba irin na Allah ba. Naka tana tabbata ne in Allah ya so. Sahabbai kuma sun gane haka, sai suka ce masha Allah wa shi in Allah ya so ka so. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gudun kar su ɗauki mashi'ar Allah su danna mashi. Sai nan da nan manzo Allah ya ce ataj'alani lillahi nidda, yanzu zaka sanya ni kishiya ga Allah, wa huwa khalaqaka, bayan shine ya halitta ka. Bal maganan ba haka take ba, qul ma sha Allah wahda, kace in Allah ya so shi kadai. Saboda shi in an zo bayanin tauhidi kowa flat gida mun gane Allah ne kan gaba. Wannan ita ce kuma tauhidi, ita ce aqida. Wanda bai gane haka ba jahilin aqida ne wallahi. Wallahi jahilin aqida ne. Kuma in ka tafi ka tafi ka tafi, wallahi sai ya rusa al'umma. Annabin ne da kanshi ce ataj'alani lillahi nidda, zaka sanya ni kishiya ga Allah? Bal ba haka ba ne. Akwai fa mashi'ar, fa mashi'ar akwai. To balle abin da shi Allah ya kore ne gaba ɗaya. Yace iyyaka na'budu wa iyyaka me nasta'in. Shine fa ake cewa an muna na uslubi. Kila mun gane an muna na uslubi, ai ba haka ya kamata a faɗa ba. Wallahi duk wanda yake wannan bai fahimci tauhidi yadda sahabbai suka fahimce ta ba. Wallahi bai fahimce ta ba, yana bakauniya ne kawai. Kila mun gane wannan da kyau. Kuma abin da sa ga mukan kafe ita wannan matsala ce da kar ka yadda ya zamo kana da ta cewa baka ce ba. Saboda tauhidi dan shi aka halitta mu. Da'awan annabawa duka ita ce zaman lafiya. Matuƙar ba a tsara haƙƙin Allah ba, matuƙar ba a iya tsara haƙƙin Allah ba, duk haƙƙin da aka tsare an tsare banza ne, haƙƙin Allah zai tsare. Jama'a mun gane wannan da kyau. Shi sawa ga su sahabban da suka fahimci tauhidi, to sai ka ga tasa ta yi kyau. To yanzu kuma da'awan ne ake so a mai a rusa ta. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To kaga waɗanda annabi ke cikin su kenan ana samun wannan matsala. Naga mu kuma da za a ga malaman ma mun raina su. Haka ne ko ba haka ne? Malaman ma mun raina su. To kaga tun anan kun yi sha bamban da daidai. Malai ce domin zukatansu ta bushe, ta lalace, ba za ta karɓi gaskiya ba. Uquba ne daga Allah madaukakin sarki. La'anna hadha al-qalb huwa mahalli salah aw al-fasad fi hadha al-insan. Yace domin ita zuciya daga ganta ita ce mahalli na daidai da ɓaci, ita ce mahalli na gyara, ita ce mahalli kuma na ɓaci ga wannan mutum, ga wannan mutum. Dan adam yana zama nagartacce ne in zuciyarsa ta zama nagartacciya. Yakan zama lalatacce ne idan zuciyarsa ta yi mai ta lalace. Allah ya ji kan baba mai rediyon gidanmu. Kun sana da yana gaya muku mutanen da suna da ɗabbaka karatu, amma kuma ba su da yawan karatu. Mu kuma ƙarshen zamani yawan karatu, ba ba haka ba, ƙarancin aiki. Masu karatun ba su da yawa. To in ka zo kuma masu aiki da karatun a cikin wa'annan kaɗan ɗin nau'in da suke karatun, su kuma sai kaga ba su da me, ba su da yawa. Sai ya ce in ka ga mutum kullum yana ci gaba a abin da ya sa a gaba, kaga wancan yana ci baya a abin da ya sa a gaba, ya ce wannan abin lamari ne na duniya ko lamari ne na lahira? Ya ce ya danganta da yadda zuciyarsa take.
Yace in zuciyar shi tana da kyau, komai ya taba sai ya yi kyau. In zuciyarsa ba ta da kyau, komai ya taba sai ya lalace. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Ai muna gani da yawa, za ka ga wani abin aikin alheri ne, kun an shigo, mutane sun shigo, sai ka waye gari ka ga ba wasu wanda suka saura, ba su da yawa, wallahi ba su da yawa. To waɗancan Allah ya sikirinin zuciyarsa ba kyau ne, sai abin ya lalace. Wannan kuma zuciyarsa ba tana da kyau, sai Allah ya ce ku yi tazarci. Jama'an gane wannan da kyau? To zuciya ce, shi yasa kullum mu rinka gyara zuciyarmu. Kuma babban abin da zai zamo gyaran zuciya, hasken zuciya, wallahi tauhidi jama'a, aqida. Jama'a, an gane wannan da kyau? Sai ka ringa gani, sai kana hawa social media, sai ga wani gaba ɗaya rayuwarsa ma bai san inda aka dosa ba a fannin tauhidi. Jama'a, an gane wannan da kyau? Ya ce kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa: ala, ku saurara, inna fil jasadi mudga, lalle a cikin jiki akwai tsoka. Idza salahat, in ta gyaru, salahal jasad kullu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, in ta ɓaci, fasada jasad kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala, ku saurara, ya ce wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Jama'an gane wannan da kyau? Ita ce zuciya. In ne zuciya ta lalace, to dukkan jiki kuma sun me ya lalace. Kisa mai ta ƙoƙari mu ga mun gyara zukatanmu. Gyaran zuciya kuma tauhidi ya shiga, ka kora shirka, ikhlasi ya shiga, ka kora riya, ila mun gane, son juna ya shiga, ka kora hasada. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Duk wani abin da ka sani na alheri, to sashi a zuciyarka, kore sharri, sai ga Allah yana ta haskaka maka dacewa da alheri, kuma yana tare ka da kutsa ma sharri. Allah ka tsare mana imanin. Da fata Allah shi mana jagora. Sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta da Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.